Ina tare da Alhaji Shehu Ashaka. Alhaji Shehu, yi mana bayani ga dai yanayin yadda ƙasa ta shiga, mutane na ta kukan talauci ga yunwa ko ta ina. Na san dole kana da labarun abubuwan da suke faruwa. Me za ka ce kan wannan halin da ake ciki ne?
To, abubuwan nan da suke faruwa, Nasiru, abubuwa ne wanda gwamnati bata shirya gyara su ba, saboda ai ta san daga inda raunin yake. Amma duk maganganun da ake har yanzu ba a ɗauko wata hanya wadda za a gyara wannan ɓannar da ake ciki ba. Abin da zai iya gyara maka wannan ɓannar fa, Nasiru, shine maganan nan da ake yi, babu wani a duniya wanda zai iya cewa zai baka kuɗi kyauta ko ya baka abinci kyauta ya wadatar da kai. Ba wanda zai iya. Amma a baka hanya wadda za ka nemi abincinka da kanka. Ƙaramin abu a wanda zai iya gyara wannan matsalan ita ce gwamnonin ƙasan nan sun fi ƙarfin gwamnatin tarayya ɗin. Saboda idan baka dawo wa da lokal gamman kuɗinta ba, a ɗauki wata 6 nan kawai, ka ba wa kowace lokal gamman, ka ba ta kuɗinta ta gyara makarantu, ta gyara kwalbati, ta gyara asibitoci, ta yi wannan da kuɗaɗenta. In ta tafi gyara, in an kai kuɗin na lokal gamman, ciyaman ɗin lokal gamman dai ɗan lokal gamman ɗin zai ɗauka ya ba aiki. Ko bai ba ɗan lokal gamman ɗin ba, in ɗan wani wuri ya ba ma zai zo ya yi aikin. Dole mutumin lokal gamman ɗin shine zai leburanci, shine zai gini, a nan za a sai simintin da za a yi aiki, a nan za a sai katako, a nan za a sai kusa, a nan za a sai fenti. Duk wani abin da za a ɗan juya mutumin ƙauye ɗin ya samu wani abu, a nan leburan da zai yi aikin za a ɗauke shi. Idan ka yi wannan, dole mutane sai sun samu abin yi wanda lalle ne wannan abin zai taimaka. Duk wata local government da ka sani a ƙasar nan yanzu, ka yi mata wannan abin na wata 6, ka ga menene abin da zai faru, wani canji za a gani.
Wato dai Alhaji Shehu, wannan rashin ba da kuɗi kai tsaye ga ƙananan hukumomin nan shi ma ya taimaka wajen ƙara talauci ne a ƙasa?
Shi ne ma duk ya haifar da bala'in da ake ciki. Duk bala'in da ake ciki ɗin nan babu abin da ya kawo shi sai rashin abin yi. Rashin abin yi kuma ba kowa ba ne zai zo birni ya samu abin yin dama. Kana ƙauyen ku, idan lokal gamman ɗinku tana da kuɗinta a hannunta, za ta ba wani ginin makaranta ko renovate ko gyaran makarantan ko gyaran asibiti ko sayan kayan abubuwa. Ɗan lokal gamman ɗin dai zaka ba. Amma duk an san wannan abun fa, amma kawai ka bari sai gwamna ya zo ya ɗauke kuɗin lokal gamman ɗin ya shigo birni wa ina yin gada. Kai ina ruwanka da wata gada? Wannan gada fa babu mai amfana daga shi ne sai yan China ɗin da ya ɗauko ko kuma yan Indian da ya ɗauko.
Wato dai Alhaji, akwai wasu ayyuka da ake a jihohi da ba su da wani tasiri ga akasarin al'ummar jihohin kenan.
To kuɗi ne fa yanzu kana da kuɗinka ne, Nasiru, kai kuɗin naka ne fa, amma ba za a tambaye maka me za a sai maka ba, sai dai kawai a zo a ce an sai maka kaza da kuɗinka, kuma ba a tambaye ka wannan abin kake so ko ba shi kake so ba. Kai kana da abin da za ka yi da kuɗin naka, ƙauyen naku ga sai ka je makaranta 100 a nan yanzu, wallahi za ka samu yaran duk gaba ɗaya a zaune suke a ƙasa. Amma ita ƙarya an gyara makarantu, ilimi dole, kaza ka babu. Amma in kuɗin na hannun ciyaman na local government, ko sata zai maka a cikin kashi 10 bai wuce ya saci kashi 3 ba. Kashi 7 ɗin kuwa in an sa ta a ƙasa sai kaga abin da ta fito. Idan ka ba mutane waɗannan abubuwan, ka mai da su ƙasa ɗin, amma duka su faɗi shugabannin tun daga saman har ƙasa kowa ya san wannan damuwar. Amma sai a ta magana wai za a sai abinci, za a raba wa mutane kuɗi, nawa za ka ba su? Ka bar mutum ya je ya leburancin da zai samu naira 1,500 a rana ko 2,000 a rana. Gobe ma in ya fito ya san ya tafi inda zai tafi ya je ya leburancin.
Wato wannan naira biliyan 5-5 da aka tura wa jihohi ana murna za a samu sauƙi, sauƙin zai wuya ya samu kenan a wannan mahangar.
Kai ma ba ji kai ba. Sau nawa ake yin biliyan nawa nawa ake rarraba kafin a raba biliyan 5 ɗin, biliyan nawa aka raba? Talakan ya san an raba ne ko ya zo hannunsa ne? Aikin da za a ce an bayar a yi da kuɗin wanda kai talakan baka buƙatar sa ne dan ba ruwanka da shi, baka ma san ana yi ba. Wanda zai ba da aikin ya bayar ne kawai dan buƙatar kansa, ba wai taka ba kai. Buƙata ce ta kansa. Yanzu fa ko ma'aikacin finance da ke zaune yanzu a office yana zaune ne, babu wanda zai zo wurin don neman a tura masa kuɗi. Dan China da aka kawo, gwamna ya kawo shi, shi zai kirawo kwamishina na finance ko accountant general ya gaya masa ga account number na kaza, ku tura masa kaza. Ko ma'aikatan ba mai zuwa, ba wanda zai zo gunku ya baku naira 10,000. To ka hada da lokacin da ake abubuwa na arziki.
Alhaji, a taƙaice wuri mu shiga ma jihohin Arewa. Na ga kukan jihohin Arewan ya yi yawa. Mutane Suna tafiya aka ce a kan titi ma wasu na tsallake titi ba su san ma suna tsallakewa saboda kuncin da ake ciki a yankin. Kuma yankin nan shi ya fi kowane yanki albarkar noma. Me ya faru ne ya lalata abubuwan haka?
Ya za ka yi ka noma tun da baka da kwanciyar hankali? Yanzu kana Sokoto ko kana Zamfara ko kana Niger ko kana Katsina ko kana Kaduna, magana ka ce za ka shiga daji ma ka je ka noma akwai ta ne? Akwai ta? Babu ita. Saboda ba za ka iya zuwa ba, in kana da gonar ma ba za ka iya zuwa gonar ba. In an sace ka an kashe ka, iyaka a bar iyalin ka su kuka shikenan kwana ɗaya biyu shikenan an wuce wannan. Wannan labarin ya ƙare. Gobe kuma a jira a ji an kashe wani. Sai dai yanzu da yake Allah ya sa an kawo, Allah ya kawo sabuwar gwamnati, to Allah ya sanya ya zama ba fa wani abu da ya kawo wani abun ba ma Nasiru. Rashin gaskiya ce da ta yi katutu. Idan mutum sata ya yi babu abin da za a yi masa. Iyaka a yi hayaniya an kama an sa ya ɗauki biliyan kaza an yi kaza na sati ɗaya ne ko na wata ɗaya. Wannan labarin ya wuce an gama da shi. Saboda haka matsawar rayuwa duk da aka ce an ɗora ta kan ƙarya, ka ce wai za a yi wani abu wanda zai zama daidai, wallahi ƙarya ne.
Matsalolin sun yawa Alhaji, matsalolin da ana cewa rashin kuɗi ne na sayan takin zamani, taki yayi tsada da yake gonakin nan suna buƙatar taki irin na zamani fiye da na gargajiya da ake amfani da shi. Yanzu wannan rashin tsaron har yanzu rashin ingancin tsaron ne ya jawo mutane ma ba sa iya yin noman yadda ya dace bare ma su iya ciyar da kansu.
To ina za ka je kai noman na gaya maka? Kai ma baka tsira ba balle abin da ka noma din. Nasiru, waɗannan abubuwan mu da muke ɗan yi ɗan shekarun nan kamar namu, mu abin da muka sani duk abin da aka ce da kai an fara yin shi a Najeriya sunan shi ya lalace. 1979 zuwa da 80 ana kawo fijo daga waje naira 4,000 naira 6,000, sabuwa ce sai an yi maka sabis da uku kyauta. Sai aka ce an fara haɗa ta a Najeriya aka kama munna. Fijon nan ba a shekara biyu ba sai da ta kai naira 11,000. Siminti ana kawo shi daga waje, za a kawo mana shi har Kano, za a kawo min shi har Jos, za a sauke min shi a Jaba, don duk inda aka yi high tension ɗin nan ne da ba da simintin. Abin da muke sayarwa naira 3 da sile 2. Aka zo aka fara haɗa shi a Shaka sai aka sa farashinsa naira 4 da sile 8. Tirela ɗin gaba ɗaya a farkon ashakan nan abin da muke biya naira 2,820 saboda an fara haɗa shi a Najeriya. To wannan abin shine yake tafiya har yanzu Nasiru. Babu wani canji, mutane dai su ci gaba da addu'a iyakar rayuwa.
Wato Alhaji na ce yin abubuwan ma cikin gida ba wani sauƙi ya kawo ba kenan.
To gaya min wanda aka fara a cikin gida ka samu sauƙi. Gaya min shi in ba magana ba. Gaya min abin da aka fara ka ce wannan abin da ana kawo shi ne amma an fara yin shi a Najeriya yanzu. Fara yin shi a Najeriya din ya samu sauƙi. Gaya min shi.
To Alhaji an ce wannan ma rufe kan iyaka da aka yi musamman ma a zamanin gwamnatin da ta shuɗe saboda musamman kan kayan abinci saboda mutane su riƙa noma abin da za su na ci ne, shi yasa aka ɗau waɗannan matakan.
To lokacin da kafin a rufe boda ɗin abin da ake sayar da buhun shinkafa a nan Kano naira 7,000. Yanzu buhun shinkafa a Kano naira 46,000, 50,000. Gaya min ci gaban da noman ya kawo maka. Kuɗin da aka ware a ƙasan nan don buƙatar yin noman Nasiru, wallahi ya isa a shigo da abincin da mutanen za su ci. Duk bashin da aka ce an bayar a je a duba rekod a ga mutum nawa aka ba bashin kuma su waye waɗanda aka ba bashin, manoma aka ba bashin ko kuwa waɗanda aka san dama an ba su ba biya za su yi ba aka ba.
To in haka ne abun ya zama aikin baban giwa kenan.
Kullum shi za a yi. Ai kullum abin da muke da akai noman barka, ina kai noma barka wurin jiya. Yawwa baka da wani abin da zaka ce wannan abin da ake a Najeriya an ɗauko wata hanya wadda za a gyara. Yawwa idan ƙasa ce wadda in kana zaune aka biyo ɓarawo da gudu da gudu ana ɓarawo ɓarawo, ka yi zaman ka akan kujera ka tashi, in an jima sai ga ɓarawon ya biyo waɗanda ake cewa su ne masu kayan, ya biyo su da gudu an komo. To tafiyar da muke kenan a Najeriya. Matsawar abu ba za a gyara hukunci ba, ba a yi wa wanda ya laifi hukunci, ana tafiya haka yanda ake nan. To kullum kaka ɗauka wani abu zai gyaru. Duk wannan damuwar wallahi tallahi Nasiru, in an gyara harkar local government, ka ba wa local government ɗinta, ka ba da wata 6 sai ka ga abin an samu canji, ba za a ta irin wannan kukan ba. Kuma an ci gaba da wannan kukan mutane da suke ganin kamar wasa ne, wallahi tallahi wanda yake zaune a gidansa ma sai ya gudu.
Alhaji bari kafin ma ina kafin mu yi nisa wancan akwai ya bari a fayyace wancan maganar in aka je ana kwalara barawo barawo mutum yana zaune ya zauna domin barawon zai iya biyo masu bin sa ya dawo. Alhaji, me kike me fasarar wannan abun?
To bari in tambaye ka Nasiru, daga lokacin da aka ce an fara kama waɗanda suka saci kuɗin Najeriya, gaya mun mutum nawa aka ɗaure. Wanda aka ɗaure ɗin ma kotun ta tabbatar an gama komai, an ɗaure ka cewa ka yi laifin, an ce a sake ka. Ba masu kaya ba ne suka biyo ɓarayin da?
To na fara fahimta.
Kayan da aka ce ma an ƙwace daga wurinsu an ce a mai musu kayan su. Ka fahimta yanzu?
Eh, na fahimta. Na fahimta.
In an biyo ɓarawo ana ɓarawo ɓarawo, in kana ƙofa gida ka zauna. In kai haƙuri minti kaɗan, in an jima za a ga ɓarawon ya biyo waɗanda aka ce su ne masu kayan, shi ma yana cewa ga ɓarayi ga ɓarayi na.
A to wannan ya nuna dai sata ta kan saci sata kenan.
Ita kenan ai.
Ko kuma me ake cewa ne ma wayon a ci ne aka kori kare ba?
Kare daga gindin ɗinya ba?
Eh.
Eh, to saboda haka waɗannan abubuwan Nasiru, wallahi ko dai mutane masu mulki su tsaya a gyara abin nan, ko kuma a tsinci kai a inda ba a tsammanin za a saboda babu abin da wahala ba ta sawa. Kuma wahalan nan ta soma kai wa talaka ƙarshe, dabararsa ta soma ƙarewa, ƙoƙarinsa ya soma ƙarewa, tunaninsa ya soma ƙarewa, abin duk da kake tunanin za a yi don ya taimaki mutum ya ta sauwa ƙarewa. To ko dai a dawo a tsaya a kamanta gaskiya a gyara wasu abubuwa, ko kuma wallahi mu tsinci kanmu inda ba ma son gani.
Wato dai a guji abin da ake cewa kar tura ta kai bango kenan.
To ta kai yanzu, abin da ya rage kawai waiwayowar, amma bango kan kowa jingina bayansa a jikin bango, babu inda zaka.
Alhaji Shehu Ashaka, mun gode ƙwarai da gaske.
To na gode Nasiru, madalla.